Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar ta Faransa ta fara shirya kulliya-kulliya domin kai mummunar farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da hambararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, kan karagar mulki da kuma tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma kazalika, masu sauraro, za ku ji yadda ƙasar ta Maroko ta ce cewa ta amincewa ƙasar ta Faransa da ta yi amfani da sararin samaniyar tata domin gudanar da ayyuka a ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika za ku ƙara jin yadda ƙasar Algeria ta tona ƙasar ta Faransa asiri akan yunƙurin kai mummunar farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki, yayin da ƙasar ta Algeria suka ce cewa san ba su amince ba da ƙasar ta Faransa ta yi amfani da sararin samaniyar tasu domin kai farmaki ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma, masu sauraro, za ku ƙara jin irin kuma wasu kalamai, musamman ma dai na Bola Ahmed Tinubu da kuma ƙungiyar ECOWAS da suke ci gaba da bayyana Allah wadansu akan cewa san ba su amince da sojojin juyin mulki su ce cewa za su yi kimanin shekaru 3 suna mulki a ƙasar ta Nijar ba. Sannan kuma dai, masu sauraro, da ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan yunkurin da ƙasar ta Faransa take yi domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a dawo da Bazoum kan karagar mulki a karɓa daga hannun sojoji, ko kuma a'a, kun fi son sojoji dai su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Haka zalika kuma, masu sauraro, shin kuna goyon bayan sojoji da su kama Muhammadu Bazoum a gurfanar da shi a gaban kotu tare da Muhammadu Yusuf, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan a gurfanar da Muhammadu Bazoum da kuma Muhammadu Yusuf a gaban kuliya? Masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Kamar da yadda kakakin gwamnatin Algeria Ahmad Abdulhalim ke tabbatarwa, ƙasar ta Faransa ta roƙi ƙasarsa Algeria da ta ba ta damar yin amfani da sararin samaniyar tata don kai farmaki ga makwabciyar tata Nijar. Yana mai ƙarin bayani kan dalilan da ya sanya ƙasar tasa ta yi fatali da ƙoƙon barar ƙasar ta Faransa.
الجزائر لن تساعد في فتح الأجواء لفرنسا أو للإكواس أو لأي دولة كانت.
Ya ce Algeria ba za ta taɓa yadda ta buɗe sararin samaniyar ta ga Faransa ko ga ECOWAS ko ma ga wata ƙasar ta daban ba don a kai wa Nijar hari, domin an sha mu mun warke. Mun ga yadda irin kutsar da Faransa ta yi ga wasu ƙasashen da ke makwabtaka da mu ya zama mummunan bala'i ga ƙasar da ma sauran ƙasashen yankinmu.
لأن هذا سوف يكون كارثي على المنطقة بكل.
A farkon watan nan na Agusta ne dai shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya fito ya bayyana fargabarsa kan abin da kan iya biyo bayan amfani da ƙarfin soja a Nijar, matakin da ya ce zai iya haddasa taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel baki ɗaya.
احنا رافضين رفض تام وقطعي بالنسبة للتدخل العسكري.
Ya ce ko kusa ba za mu taɓa lamunta da kutsen soja a Nijar ba, kuskure ne a ce za a gyara ɓarna da wata ɓarnar. A tarihin ƙasar mu Algeria, tun bayan samun 'yancin kai, ba mu taɓa yadda an haɗa baki da mu an zubar da jinin ɗan uwanmu ko wani abokinmu ba.
الجزائر منذ استقلالنا إلى يومنا هذا عمرها ولا سيلة الدم تاع جار ولا تاع أخ.
Tuni dai ƙasar Faransa a ta bakin shugaban rundunar sojinta ta fito ta musanta wannan labarin da ta ce san bai auku ba. Kuma kamar yadda Zidan Anga, jami'in ma'aikatar harkokin ƙasar ta Faransa, ke cewa ba dole ba ne sai Faransa ta yi amfani da sararin samaniyan Algeria in har tana son kai farmaki kan ƙasar ta Nijar.
القوات الفرنسية حاليا قادرة على القيام بعملية عسكرية في النيجر.
Ya ce rundunar sojin Faransa kan iya kai samaman soji kuma farmaki ta sama kan Nijar ba tare da ta yi amfani da sararin samaniyan Algeria ba idan har muka buƙaci yin hakan. Domin a yanzu haka sojojinmu kimanin 1,500 da ke cikin ƙasar da kuma nisan tazarar da ke tsakaninmu da Nijar ba za su taɓa zama mana matsala ba in har mun so mu hakan, kamar yadda a yanzu haka muke ci gaba da yi a wajen yaƙin da muke da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke yankin.
وأيضا القيام بعمليات قتالية ضد الجماعات الإرهابية.
To sai dai kamar yadda Naufal Warfali, wani mai fashin bakin siyasa, ke cewa Faransan na ƙoƙarin naɗe tabarmar kunya ne da hauka bayan da ƙasar ta Algeria ta kunyata ta.
طبعا قائد الأركان من حق.
Ya ce tabbas shugaban rundunar sojin Faransa kan iya fitowa ya musanta ko ya ƙaryata wannan batun.
Kamar yadda tsohon shugaban ƙasar ta Faransa Sarkozy ya fito gaban duniya ya musanta yin gangami don a yaƙi Kanal Gaddafi a shekarar 2011. Ba abin mamaki ba ne su share ƙarya don cimma muradinsu na siyasa ko na mulkin mallaka. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Ita dai ƙasar Morocco ta riga da ta miƙa wuya ga ƙasar Faransa da ta yi amfani da sararin samaniyar ta domin kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Sai dai kuma ministan harkokin wajen Algeria wato Ahmad Attaf ya soma rangadi zuwa ƙasashe uku a yammacin Afirka domin tattaunawa bayan da aka yi wa makwabciyar tata Nijar juyin mulki. Ƙwace iko da sojojin na Nijar suka yi a ranar 26 ga watan Yuli ya kaɗa hantar makwabtan Nijar da kuma faɗin yammacin Afirka a daidai lokacin da rikicin masu tayar da ƙayar baya suka kashe dubban mutane. Ministan na Algeria daga ranar Laraba zai kai ziyara Najeriya da kuma jamhuriyar Benin tare da Ghana domin tattaunawa da takwarorinsa, kamar yadda wata sanarwa daga ma'aikatar ta bayyana. Wannan tattaunawar zai fi mayar da hankali kan rikicin da ake yi a Nijar da kuma hanyoyin da za a shawo kansa, kamar yadda sanarwar suka wallafa. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji kan masu juyin mulki a Nijar domin mayar da shugaba Bazoum kan mulki. Sai dai ƙungiyar ta bayyana cewa matakin shine na ƙarshe da za ta iya ɗauka idan duka hanyoyin diflomasiya sun ƙi ɓullewa. Algeria ta yi watsi da duk wani mataki da za a yi amfani da shi kan wannan rikicin, inda a farkon makon da ta hana jiragen Faransa bi ta sararin samaniyarta domin gudanar da ayyuka a ƙasar ta Nijar. Halin yanzu Algeria ba ta tattauna da shugabannin sojojin Nijar ba, haka kuma ba su ɗauki wasu matakai na rufe iyakokinsu da ƙasar ta Nijar ba. Wanda dai alamu dai sun fara nuna kan cewa tabbas duk da dai ƙasar Algeria ba wai ta fito ta ce cewa tana goyon bayan juyin mulkin da aka yi ba, domin a dai lokacin da aka yi juyin mulkin ƙasar ta Algeria tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi Allah wadai da wannan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a ƙasar. Sai dai kuma ƙasar ta Algeria ta ƙi ta ba ƙasar Faransa dama domin yin amfani da sararin samaniyarta domin kai farmaki ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma tun dai lokacin da sojojin da suka kifar da mulki a ƙasar ta Nijar suka rufe sararin samaniyar tasu, tun daga lokacin da dubbannan jiragen da suke shawagi a sama da kuma masu yawon buɗe ido da kuma 'yan kasuwa suka shiga wani mawuyacin hali, duba da yadda wasu garuruwan dole idan za je sai an ƙetare ta ƙasar ta Nijar. Kaftin Rabiu Yadudu, wani mai sharhi kan harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya, ya shaida wa gidan jaridar TRT Afirka cewa abu na farko da rufe sararin samaniyar zai jawo shine zagaye, inda ya ce a halin yanzu ya zama dole jiragen da suka saba bi ta Nijar da su zagaya ta wata ƙasa domin zuwa inda za su. Dole jirgin da ya saba bi ta Nijar ya yi zagaye wanda zai sa ya tsallaka ƙarin ƙasashen, sannan nisan tafiyar zai ƙaru, in ji shi. Ya bayyana cewa yanayin yadda jirgi yake ya fi son bin hanya miƙaƙƙiya a maimakon ya ta zagaye-zagaye. Sai dai kuma Kaftin Yadudu ya ƙara da cewa irin wannan zagaye da jirage za su ringa yi a sakamakon rufe sararin samaniyar Nijar zai ƙara tsadar harkar sufurin jiragen sama. Wannan zagaye zai jawo ƙarin nisan hanya da ƙarin daɗewa a sama da ƙarin kashe kuɗi wurin shan mai da kuma ƙarin biye-biyen kuɗi na haraji da ake biyan ƙasashen da ake bi ta saman su. Hakika wannan zai kawo ƙarin tsada a harkar jiragen sama, amma ba zai jawo a hana sufuri ba, kamar yadda Kaftin Yadudun ya faɗa. A halin yanzu ana fuskantar tsadar tikitin jiragen sama, inda ko a Najeriya ana kai sama da dala 100 a tafiyar cikin gida, sama da dala 1000 a tafiya zuwa wasu ƙasashe. Baya ga tsadar sufurin jiragen sama, ita kanta Nijar za ta ringa tafka asara sakamakon rufe sararin samaniyar tata, kamar yadda Abba Ismail mai sharhi kan lamuran yau da kullum ya shaida wa gidan jaridar TRT Afirka. Har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ta nuna cewa tana nan akan bakanta gurin ganin sai ta dawo da Bazoum kan karagar mulki, yayin da Faransa ta fara ganin cewa ba fa lallai ba ne sojojin ECOWAS su iya dawo da Bazoum kan karagar mulki, duba da ake neman kusan watanni kenan har yanzu dai ba abin da suka iya cimma, sai furta za su kai farmaki amma sun gagara kaiwa. Hakan ne dai ta sa ƙasar ta Faransa ta fara shirya hari, wanda ƙasar ta Morocco ta ba da sararin samaniyar ta a yi amfani domin kai farmaki Nijar. Sai dai ita kuma ƙasar ta Algeria ta ce sam bata amince da ƙasar ta Faransa su yi amfani da sararin samaniyar ta ba, tare da yin gargaɗi da kuma ba wa shugabannin sojojin ƙasar ta Algeria dama idan ya sake aga wani jirgin Faransa ya biyo ta sama domin kai farmaki ƙasar ta Nijar, To nan take dai an ba da umarni a harbo su. Haka zalika kuma dubbannin al'umma, musamman ma dai 'yan Nijarawa, su ma dai suna tare da kuma Allah wadai, musamman akan yadda shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ta Afirka ta Yamma, wato Bola Ahmed Tinubu, yake ƙara zaƙewa da kuma ƙara nuna ƙaimi gurin kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika a can ƙasar ta Najeriya shi ma dai akwai wani aka ce mai ɗan barci komanda, shi ma dai yana ci gaba da ƙara ta'azzara yayin da ya ce cewa a cikin 'yan awanni 5 kacal za a iya ƙwato Nijar daga hannun sojojin ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment, musamman ma kan irin yunƙurin da ƙasar ta Faransa take yi. Shin kuma masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, wani irin daɗi kuka ji da ƙasar ta Algeria ta ƙi ta ba ƙasar ta Faransa damar ta yi amfani da sararin samaniyar ta domin kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki? Shin masu sauraro, kun yi farin cikin hakan ko kuma a'a ba ku yi farin ciki ba? Dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment.